Tambayoyi ne muke da su kamar guda biyar.
Na'am.
Mai tambaya na farko yana cewa kafiri zai ga Allah ranar gobe kiyama?
To, alhamdulillahi, zance mafi rinjaye na malamai shine kafiri ba zai ga Allah ba ran tashin alkiyama.
Na'am.
Saboda dalilai kamar guda uku.
Na'am.
Dalili na farko, akwai hadithi na Anas dan Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa za a zo da kafiri ranar tashin alkiyama a masa tambayoyi, kuma a ce masa, ya kake gani inda kana da dukiyar duniya gaba ɗaya za ka bayar a fanshe ka daga shiga wuta, za ka bayar? Zai ce eh, zai bayar. To kaga wannan hadisi ba bai nuna cewa Allah ne zai masa tambaya din ba. Na ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan na biyu, akwai aya ta cikin Suratul Qalam, aya ta 42, inda Allah Maɗaukaki yake cewa yawma yukshafu an saqin wa yad'una ila sujudi fala yastati'un. To kaga wannan an ce ranar da za a kwaye maƙyangyama. Wannan ya zo da fassara kamar guda biyu ko uku. Laraba suna cewa kashafal harbu an saƙin, wato yaƙi ya rincaɓe.
Na'am.
Waɗansu tafsirai sun ce Ubangiji ne subhanahu zai kwaye maƙyangamarsa, sai mutane wanda suke sallah a duniya sai su faɗi su yi sujada. Duk musulmin da yake bauta ma Allah da ikhlasi, idan Allah ya kwaye maƙyangamarsa ran tashin alkiyama, zai duka yi ma Allah sujada. Amma duk musulmin da yake sujada yana ibada cikin riya, to ko an kwaye maƙyangyamar ba zai iya yin sujada ba, kamar da aya ta gaba ta faɗa yake cewa wa kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Wannan ana magana kan bambancin masu ikhlasi ne da masu riya. Kaga anan ma ba a ce kafirai za su ga Allah ba. Sannan akwai hadisi na Imam Bukhari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan cewa idan an kwaye mai kyangima din, duk wani mumini da mumina za su iya wa Allah sujada a wannan lokacin, wato kamar gaisuwa ce ga Allah.
Na'am.
Amma duk mutumin da ya kasance yana bauta ma Allah babu ikhlasi, gadon bayansa zai sandare, ba zai iya wannan sujada ba. To abu na uku shine aya ta cikin Suratul Mutaffifin, aya ta 15.
Na'am.
Allah yana cewa kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Lallai ne ran tashin alkiyama su kafirai za a kare su, ba za su ga Allah ba.
Allahu akbar.
Hadisi na huɗu shine cewa ana ganin Allah amma sai an shiga aljanna.
Na'am.
Yan aljanna in sun shiga aljanna, Allah samu na cikin su, za a gayyace su wajen ganin Allah.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa za ku ga Allah kamar da kuke ganin wato wata a sama, yanda wani ba zai kare wani wajen ganin wata ba.
Na'am. Allahu
Haka idan za a ga Allah, ma'anan da gajere da dogo babu wani mai kare mu wani, kowa zai ga Allah, ga wanda Allah ya sa ya shiga aljanna, ya ba shi daman ganin Allah.
Na'am.
To wannan hadisai da ayoyi idan ka tattara su zaka ga kafiri, zance mafi rinjaye, ba zai ga Allah ba.
Allah.
Duk wanda bai bauta ma Allah ba, za a masa hisabi, amma ba zai ga Allah ba subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Ta masha.